Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. An yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin. Ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka ba tun yanzu ba ake yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, amma har yanzu Allah bai bawa waɗanda suke son yin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso damar yin juyin mulkin ba, inda a yanzu haka asirinsu ya tonu kuma an kama su gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji rahotanni a dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Burkina Faso, dangane da lamarin juyin mulkin da aka yi yunƙurin yi a ƙasar ta Burkina Faso, wanda babu shakka mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya kamata a ce ƙara tsaurara tsaro a ƙasar ta Burkina Faso, ba don komai ba illa kada nan gaba a ƙara zuwa a yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, wanda babu shakka a yanzu haka mutanen ƙasar Burkina Faso suna matuƙar godiya ganin yadda shugaban ƙasar tasu yake matuƙar kawo musu ci gaba da kuma yadda suke jin daɗin mulkinsa a halin yanzu, sakamakon yadda wasu da yawa a yanzu haka so suke su hamɓarar da shi su maye gurbinsa a matsayinsu na shugaban ƙasa. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance dangane da batun juyin mulkin da aka yi ƙoƙarin yi a ƙasar ta Burkina Faso. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
An so a yi juyin mulki a Burkina Faso. Ba juyin mulki kawai aka so a yi ba, an so a ɓata duka wani system na tsaro a cikin Burkina Faso don ya zamanto da cewa a gaba ma ba za su iya kare kansu ba. Bayanin da ya hito, aka ce har akwai da sa hannun tsohon shugaban su na soji wanda ya riƙe Burkina Faso cikin 'yan watanni, wanda shine ake kira Paul Henri Madiba. Madiba kenan, tun da aka hambare shi kuma guduwa ya tayi ya zamna a ƙasar Togo. A yanzu maganan da ake, akwai 'yan Burkina da yawa, manyan su ma suna zancen suna buƙatan Togo ta ba su Madiba kenan, tun da wanda ya so ya yi juyin mulki ya tada tarzoma a Burkina Faso wani makusancin shi ne tare da haɗin kan shi Madiba. Suka ce abin da aka so a yi ajiyan nan, sun so su je wurare, tunda Burkina Faso suna da drone drone. To an je an so a je wuraren da ake kontrolan drone a kashe duka sojawan da suke kontrolan drone, don a hana kenan Burkina in wani abu ya taso cikin gaggawa a je su tada drone su yi bincike ko kuma su yi harbi. Na biyu kuma, an so a shigo da sojawa da ma 'yan ta'adda, a shirye suke su shigo capital kin Burkina Faso don duk in akwai wani abu su samu su gama da shi. Suka ce a cikin bayanin, a daren jiya ya kamata a ƙarfe 11 a ce akwai ma wasu sojawan Turawa wanda su kuma in sun shigo cikin daren nan sai su je su yi ma Captain Ibrahim Traore kudeta. Wannan shine bayanin da ya hito da aka ce alhamdulillah ran makin Burkina Faso suka samu suka tsaida wannan abun bai faru ba. Wannan haɗari ne da muke ciki. Bayan hayaniyan Venezuela nan tana cikin zahi, shine suka so su ɗauki wannan chance a lokacin da hankalin kowa ya koma wajejen Venezuela, su zo su kulla wani mugun abu a Burkina Faso. Kuma nan yanzu maganan da ake, ƙasashen IS in an ce za a ma wani shugaba juyin mulki, Allah ya kiyaye, kawai za a nemi a kashe shi ne Tunda ba za a bar shi a raye ba da 'yan ƙasa sun san za su hito. Fitowa 'yan ƙasa jiya, dubunnan 'yan Burkina Faso, duk da cewa cikin dare ne suka hito suka je kusan Palais don su tabbatar da cewa juyin mulki nan bai faru ba. Kira ne muke ƙara yi ga hukumarmu na cewa a ƙara ɗan mazane, a ƙara shiri wurin tsaro. CNSP da hukumar mu ta Nijar musamman, muke kira ga sojawanmu na cewa dan Allah ku riƙe amana, duk wani bambancin ku ku ajiye shi a côté, ku kare Nijar, ku kare wannan tafiya. Yau abun da ban mu fatan shi, in wani shugaba cikin ƙasashen AES kenan ya faɗi, to tafiya nan duka ta ɓace. Kuma kuna gani abubuwan da yanzu da Turawa suke yi a duka ƙasashe daban, za su zo ne su ɓata mana ƙasa don su zo ɗauki arzikinmu. Ba nesa ba, nan da wasu 'yan sati mun gani Amurka jirage ta tada ta je ta bugi ƙasa ta kusan mu, Nigeria. Sannan mun san sojawa a shirye a Ghana har da kanta tana da, Cote d'Ivoire suna da, ƙasashenmu na kusa, Libya da kanta ana iya shigo mana don a zo a ɓata mana tarzoma. Muke kiran kenan sojawanmu na CNSP da manyan sojawanmu duka gaba ɗaya, duka commandement, ku riƙe amana, ku kare Niger. Wani bambancin ku, ku ajiye shi a côté dan Allah. Mu warware daga Niger, can daga baya mu sa hayaniyan da za mu yi tsakaninmu ne cikin gida. Ga 'yan ƙasa kuma, mu tashi mu ci gaba da aiki, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da waye kanmu. Yau ƙasashe ne ake tafiya. Trump kenan ya nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa shi baya bin wata ƙa'ida ta duniya. Kaman shi kuma kaman Macron. Macron kanshi in ya samu chance yana iya zuwa. Abu ɗaya da yake hana Macron ya je ya yi yaƙi direct shine na cewa a France au moins suna da masu magana, wanda shugaban ƙasa akwai wasu matakai da ba a iya ɗauka, dole sai an je an shawarta. Mu ci gaba kenan da addu'a da waye kanmu, kuma Allah ya kare mana shugabanninmu don ci gaba da samun 'yancin kai na gaskiya nan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Burkina Faso sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan yunƙurin juyin mulki ya kasance a ƙasar ta Burkina Faso. Mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa ya kamata a ce shugaban ƙasar Burkina Faso ya ƙara tsaurara tsaro, ba don komai ba illa irin yunƙurin juyin mulkin da ake a kodayaushe. Domin kuwa wannan ba shi ne karo na farko ba da aka yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso. Babu shakka mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana yadda suke ganin cewa ya kamata a ce ƙasar Nijar da ƙasar Mali su ƙara goya baya wajen ganin cewa an ƙara tsaro, domin kada wata rana a zo a yi juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso. Wanda mai sauraro ka san cewa wasu da yawa suna ganin cewa mulkin soja ba a samun alkhairi a cikin mulkin soja, haka zalika kuma ba a samun ci gaba. Amma kuma a halin yanzu waɗannan ƙasashen guda uku za mu iya cewa suna samun ci gaba a mulkin soja: ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Idan har za ka bibiya kafin a yi juyin mulki a ƙasar Nijar, na san cewa za ka ga irin ci gaban da suke da shi bai kai na yanzu ba. Domin kuwa bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar, aka ƙara samun ci gaba 100%, wanda mutane da yawa suna alfahari da wannan ci gaban. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu dole za ka yi alfahari da irin ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe guda uku: Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda duk wanda ya kasance ɗan ƙasar a yanzu haka yana alfahari da yadda yake ganin waɗannan shugabanni suke fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa sun kare mutuncin ƙasashen nasu, domin a kodayaushe suna kishin ƙasashensu domin talakawan su samu abin da suke so a kodayaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa? Haka zalika wace shawara za ka bayar dangane da wannan lamari da ka saurara a kan batun yunƙurin juyin mulkin da ake ta kawowa a ƙasar ta Burkina Faso? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a kan wannan lamari da yake faruwa haka a ƙasar ta Burkina Faso. A matsayinka na ɗan ƙasar Burkina Faso, kana so a yi wannan juyin mulki ko kuma ba ka so? Domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa suna so a yi wannan juyin mulki, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ba sa so a yi wannan juyin mulkin. A yanzu haka muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Kada ka manta dai, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.